Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe kashi na 29. Ina son ki Aisha. Yau kin bani farin ciki da daɗin da ban taɓa samun irin shi ba. Don Allah Aisha, ki yafe min duk abin da ne miki. Please my. A hankali ta muskutawa tana sauka daga jikinsa ba tare da ta ci masa komai ba. Bayan ta zuwa ƙasan ta yake shafawa da hannunsa yana cewa, za ki gasa jikinki ne? Bara na haɗa miki ruwan ɗumi. Bata taka sa bai miƙe, jiki na rawa duka dan ya samu kanta, ya nufi bathroom. Kamar mintuna 5 sai gashi ya fito, a wannan karam a bargo ya ganta ta rufe jikinta. Rage tsawon sai yana zama gefenta tare da cewa, na kammala miki. Kamun ya ƙare maganar ta katse sa cikin kau da kai tana cewa, ni ka raba da ni. Wasu irin kwalla ne ya ji sun ciko idanunsa, sam ya kasa sarrafa zuciyarsa daga faɗin abin da yake gaskiya. Motsa bakinsa ya muryarsa a ƙasa yana cewa, ba zan iya ba Aisha, ba zan iya rabuwa da ke ba har abada, ki yi haƙuri please. A hankali ba tare da ta kalle shi ba, don duk borin kunya take kar ya koma yi mata dariya, don kunyarsa take ji yadda ta yi ta masa ihu. Sam bata sanya aka yi ta yi ta kukan ba, tana faɗin ya ci gaba. Ganin ta sauke kafafun ƙasa ya sa shi cewa, me kike buƙata? Me zaki ci a yanzu? Kin san yau ranar amarci ne ko? Ke ba fita falo ma, mu ci abinci mu koma bakin aiki. Kasa haɗa ido ta yi da shi, bare har ta masa magana, kawai sai ta nufi bathroom ɗin, wanda ganin hakan ya sa shi biyo bayanta. Juyowa Aisha Farida ta tana ɗan fakaitar kallonsa, ganin za su haɗa ido ya sa ta sauran kasa da idanunta. Inda take ya tako yana tsayawa a gabanta. Murmushi yake, fuska sana fidda annuri. Aisha, dama kin iya sosai haka? You are good in my bed, in my bed. Wow! Kunya ne ya kama ta, ji ce kamar ƙasa ya tsage ta shige saboda kunya. Hannunta da ta haɗe su guri guda ne, tana wasa da 'yan yatsanta, ta ga yana rabawa tare da kallon fuskarta, wanda ya gane kunyarsa ne take ji. Matsowa ya dab da ita yana ƙoƙarin cire tawul ɗin da ta ɗaura, yana kuma ƙoƙarin hugging ɗinta. Ɗan ja baya Aisha Farida ta tana kallon sa, ƙwalla na kwanciya a saman idanunta. Ni ka rabu da ni ya Aryan, ka bar ni haka dan Allah. Kuka ta fara yi masa, hawa yana bin kuncinta, a hankali take sake cewa, ka zo ka maida ni yar iska, ina zaman zamana, ai kai ne kai min wani abu duka ban san na yi maka ba. Dariya ne ya kusa ƙwace masa, amma ganin yadda take kuka ya sa shi mai da dariyar nasa yana cin serious tare da dawo mata Aryan ɗin da ta sanin masa marasa raini babu wasa. Ya kai hannunsa yana ɗago fuskarta tare da kallon shi, shi ma kuma idanunsa yana kan nata. Kar na ƙara jin kin ce na mai da ke yar iska. Duk wannan abin da ya faru kin san me sunan shi kuwa? Feelings. Na isa na san shi a jikina, haka ke ma kuma. Kuma a yanzu ko me na yi miki lada zaki samu, haka ke ma duk abin da kika yi min lada zaki samu. Idan kuma kika ki to fa zunubi ne. Dago idanunta da suka dan kumbura saboda kuka ta tana cewa, kuma ka san da haka a da baya kake lalatar da har ba na son jin komai. Har yanzu ke yarinya ce, ki wanka ina jiran ki. Kin ma iya wankan tsarki kuwa? Lokacin sallah yayi fa. Kallonsa tai tana ɗaure fuska tare da hura masa hanci tana tuƙuƙi. Ganin hakan ya sa shi ɗan dariya dan ya san maganar nasa ne ya ɓata mata rai. Bara na taimaka miki. A'a ba na so, zan iya da kaina. Ta yi sauran katse shi tana faɗa masa wannan maganar. Murmushi yana furta, I really love you dear. Bara na je bedroom na dawo ko? Ta ce tana fara ɗaukar toothpaste da brush tana wanke bakinta. Juyawa yana nufar bedroom ɗin, inda a nan ne ya sauya bedsheet tare da ɗaura wani daba. Ƙarar doorbell ɗin da ya ji ne ya fahimci mai kawo masa abinci ya kawo. Wannan ya sa shi saurin nufar falo don ya amsa, zuciyarsa wasai fari kuma ƙal, fara a fuskarsa ya gaza ɓoyuwa. Kwance yake a son soma cushion ɗin shi na bedroom ɗinsa. Idanunsa a lumshe yayin da hannunsa ke cikin sumar kansa. Da ka gashi ka san da akwai abin da ke damunsa ko kuma wanda ya losing a rayuwarsa yake kuma damuwa da hakan. Motsin shigowar Mom Lubna Nawaz ya ji, wanda bai motsa ba face cewa dai, "Mommy, are you back?" Takowa ta tana zama gefensa tare da ɗaura hannunta a ƙafafunsa tana cewa, "Yeah, I am back now. Na ga abinci a dining baka ci ba, lafiya kuwa Nawas?" Lumshe idanunsa yana ware su akan Mom Lubna kamin ya ce, "Mommy, I'm okay, bana buƙata ne. Na sha lemu da kek a nan, sai na ji ina son na huta kaɗan haka." Kallon su Mom Lubna ta tana bin sa da irin kallon tausayawa because ta san inda damuwar ta yake. Kawai dannewa yake yana sha da kakari. Nawas, lemu ai ba abinci ba ne ba. Please, so mu je ka ci abinci kaji mai gina jiki.
Shiru yayi, kana ya saukar da kafafunsa ƙasa yana miƙiya tare da nufar falo. Momi na tana bayansa suka wuce dining area. Zama yana kallon Yusra da ke aikin caccakar kazar gabanta tamkar an mata dole ta ce, "Ke malama, idan ba za ki ci ba, ki bar shi mana. Wannan wani irin abu ne kina caccakar nama haka?" Daddy ne ya ɗago kai yana kallon sa kamar Nawas ya ce, "Daddy, barka da dare." Murmushi Daddy yana shafa kan Nawas tare da furta, "Yawa my gentle sir, yau baka fita ko ina ba ne? Me ya sanya?" "Daddy, I'm not well at that moment. Shi ya sanya, amma yanzu na ji sauƙi sosai a jikina." "Ayya ya Nawas, sorry." Gyada kansa kawai Yusra tare da cewa, "It is okay." Juyawa yana kallon Mom Libna wacce ta zauna gefen Yusra, akasin ta zauna kusa da Daddy. Cike da muskilanci ya furta, "Mommy, daga yanzu ki rinka zama a nan inda nake zama kusa da Daddy ne, ni kuma zan rinka zama tare da Yusra." Murmushi Yusra ta tana cewa, "Eh yaya Nawas, that is good idea. Mommy, je ki wurinsa, ni kuma ya zo nan, abin ma ai ya fi dan kayatarwa." Miƙewa Nawas yana takowa inda momin ta yi mutuwar zaune. "Mommy, tashi na zauna a nan gurin." Jiki babu ƙwari ta miƙe tana ba sauran. Ya zauna, ita kuma tana zama a gefen Daddy har jikinsu na gogar juna. Gani suka yi Daddy ya miƙe yana ƙoƙarin barin wurin ransa a ɓace, wanda cikin sauri Nawas ya kai hannu yana riƙo hannun Daddyn. A fusace ya juyo yana kallon Nawas. "Kana son ganin ɓacin raina ne?" "No Dad, bana son ganin haka. Amma a yau ina so ku faɗa mana miye musabbabin wannan ɓacin ran naku, wanda a da baya mun san ba haka kuke ba. Daddy, Mommy ba ta kwana a ɗakin ka fiye da shekaru, muna ganin haka. Tun dawowar mu nan Najeriya mun san da haka." Yusra ce ta fara kuka tana rera shi a hankali. "Daddy, mun gaji, Mommy, please ku faɗa mana menene wai kuke rufe mana a tsakaninku?" Idanun Nawas ne ya kaɗa saboda damuwa. Jikin Daddy ne ya sanyi, a hankali ya farta, "Koma ka zauna. Yau zan faɗa muku komai, kuma na san ku kanku sai kun tsana halin Libna da ma kanta da san ranta da kuma bi mu ƙawayenta da tai suka cutar da ni, suka cutar da gudan jinina." Kallon sai Yusra ta tare da kallon Momi Libna da hawaye suka fara zuba daga idanunta. "All that is mistakes. Sakacina ne, amma Daddy, kai haƙuri. A yanzu ni ma ina nadama." "Baki yi nadama ba Libna, za dai ki a lokacin da kika ga yarki na cikinki ta nuna tsana da ƙiyayya a gare ki kan abin da kika aikata. Ina addu'a a kullum Allah ya sa bata." "Daddy, please ku faɗa mana wai me ke faruwa ne?" "Ku saurara, zan faɗa muku yanzu. 2005, a lokacin da muka kasance muna rayuwar farin ciki a ƙasar Turkiya. Did you remember the special moment for us a wannan lokacin?" Limshe Yusra idanu ta tana tuno da rayuwarsa. "Daddy, a lokacin na fi samun kula har a gurin yana Nawas. Me kuma za ku iya tunawa?" Shiru dukkaninsu suka yi. Kamar Nawas in ya limshe ido yana cewa, "Our sweet baby daddy." Shiru Nawas yana rasa gane kan gadon zancen Daddy da kuma inda ya nufa. "A wannan shekarar mahaifiyarku ta dawo Najeriya, wanda akalla ta yi kusan watanni 3 idan za ku tuna." "Eh Daddy, na tuna. Ban taba nesa da Momi ba ba tare da missing ɗinta irin wannan lokacin." Yusra ta yi magana tana mai tunanin lokacin a kwalwarta. Nawas ne ya kalli Daddy yana cewa, "A lokacin Yusra tana primary 4 ne, ni kuma ina SS2. Exactly, wannan haka yake. Masha Allah, da dukkaninku kuka tuna da wannan lokacin." Numfasawa Daddy ya tare da fara tuna musu da rayuwarsu mai daɗi da suka yi a wannan ƙasar ta Turkiya. Hayaniyar Yusra da ihunta cike da nuna farin ciki kake ji tana yi a falon tare da rungume Momi, mai photographer yana ɗaukar su. Family ne wanda da ka gansa a wannan lokacin cikin shekarun nan cikin farin ciki suke da kwanciyar hankali. Momi Lubna ce ta kalli Nawas tana murmushi tare da cewa, "Zauna kusa da ni ana, ke kuma Yusra zauna a tsakiyar mu." Zama suka yi, kowannen su na sauya position. Kamin dukkanin su cire da fara'a suka miƙe daga kujerun falon nasu da suke kai three-seater. Daddy ne ya kalli mai ɗaukar hoton yana amsa kyamarar tare da jiyowa yana nuna musu yadda ya ɗaukar nashi. Murmushi Momi ce tana rungume da Yusra tare da cewa, "Ya yi kyau sosai." "Wow Momi, ya Nawas duk ya fi kyau." "Momi, idan fa ya murmushi kyau yake, amma shi baya ganewa. Kullum fuskar sa a haɗe tamkar na Spiderman." Tuntsirewa da dariyar duka suka yi har da shi kansa Nawas ɗin. Kamar ya juya yana kallon Momi tare da cewa, "Mom, ya aka kika haifi wannan yarinya mai surutun tsiya? Ko gajiya ba ta yi? Da kun sani sunan Hajiya Kaka aka sanya mata, ba Yusra ba." Dariya Daddy da Momi suka saka suna mai jin daɗin ganin yaran nasu a haka. Tuno baki Yusra ta tana cewa, "A'a, ni ba za a saka min sunan Hajiya Kaka ba.
Ba na so. Kai kai, me yasa ba a sanya maka namijinta ba? Murmushi Nawas yana cewa, to naji, a canza min sunana, ke ma a sauya miki. To ku yi min shiru, iyayen nawa kuke sawa a shashancin ku? Mom Libna ta magana tana dan haɗe fuskarta dan ta lura Nawaz da Yusra sun mai da Hajiya Kaka abokiyar wasan su. Dariya Nawaz yana cewa, We are sorry, mommy. Mom, dad, idan mommy za ta haihu, mace za ta haifa, sai a sanya mata sunan Hajiya Kaka. A nan ne za ta goge Nawaz. Dariya suka sanya har da Mommy Lubna a wannan karan. Kamun Mom Lubna ta ce, a'a fa, ai ke ce autana, daga ke babu ƙari. Mom, who told you that? Za ki haifa mana baby kyakkyawar ƙarshe, duk ta fi mu kyau ma, kama da daddy take sak. Mommy, baki kusa haihuwa ba ma kuwa? Yusra ta ƙare magana tana matsawa kusa da Mom Lubna tare da ƙara kunnenta a saman cikinta. Wani irin kallo Mom Lubna ke yi mata kamun ta kalli daddy wanda yake ta marmashi. Nurse kuwa cewa yake, "Mom, na faɗa miki Yusra fa har yanzu bata cancanci zama a primary 4 ba. Kamata ya a dawo da ita primary 2 ko 1." Wani irin kallonsa ta yi da sauri tare da cewa, "Iye, a'a, na ki ɗin, ai ƙoƙari na ya kai ni ko? To ya isa ka mai Yusra. Kina son baby?" "Eh daddy, sosai ma. Na yi barci jiya, na yi mafarkin mommy ta haifa min kanwa. Sannan daddy, ina son ta sosai." Tare baki Mom Lubna ta tana dariya dan ta ga shashanci na yarinta irin na Yusra. Domin kuwa tsarin rayuwarta ta rubuta ta gama haihuwa, dan har ɗaurin mahaifa ta san an mata. Kama kuma tun Yusra na wasu yana murɗawa saboda su su. A ta saki ihu na sangarci tare da kiran sunan daɗin lokaci guda. Dariya Nawas da sauri yana hayewa sama tare da cewa, "Yusra, ki shirya, da school tomorrow, it is Monday." "Ba zan je ba ɗin." "Sai kin je kuwa, ki shirya." Juyawa Yusra ta tana kallon Mom Lubna da Daddy wanda suke tsaye suna dariyar ganin yadda Yusra da Nawa suke. "Daddy, ka ji me ya ce min?" "Eh, na ji." Ya kare maganar fuskarsa ɗauke da annuri. "Daddy, dama ai zan je school gobe, amma Mom, kima Nawaz magana ya daina ɗaure ma ƙawaye na fuska, baya musu dariya ko kaɗan fa. Kuma kullum duk idan sun gan shi sai sun ce 'Good morning, senior,' amma shi yayi kamar ma bai san ƙawaye na ba ne. Shi yasa bana son zuwa yanzu." "Ayya, sorry, zai daina." Kallon Mom Lubna ta tana dariya kamar ta ce, "Okay Mom, dariya zai rinka masu, kin ji ko?" Ta kare magana nata tana ficiya falon da sauri cike da walwala. Mommy ke faɗin, "Yaro kenan." Jiyawa Daddy zuwa kan mai foto suna ficiya a falon tare. Wednesday 2005. Tafe suke suna wasa da kekensu da suke kai. Nawaz dai biye ma Yusra kawai yake yana duka dan ya ga sun isa gida cikin nishaɗi. Bata fara masa kukan nan nata ba. "Nawaz," ta kira sunan shi tana sakin masa murmushi cike da nuna soyayya irin na yaya da kanwa. Kallanta yana cewa, "Me ya faru? Yau kai daban ne." Ta ƙare magana tana sakin dariyar da shi ma ya sa shi ɗan darawa kaɗan. "Nawaz, ka burge ni, ka yi magana da ƙawaye na yau, har class suka shigo suna faɗa min." Murmushi yana kallon sararin samaniya kamin ya ce, "Kamar ruwa za a yi, mu yi sauri mu tafi gida." Sauran ƙara gudun su suka yi a kekunan don su isa gida, wanda ba su kai ba sai wuraren ƙarfe 3:30 na maraice. Bude gate ɗin Nawaz yana cewa, "Oya, come in." Ya yi magana yana rabiya tare da ba mai Yusra wuri ta shiga. Tun daga waje kamun su shigo falo Yusra ke kwaɗa kiran suna Mommy tana cewa ta dawo. Amma shiru, wannan ya sanya ta kallon Nawaz, shi ma kuma ita yake kallo, cikinsa na yi masa wani iri. A tare suka isa falo inda suka tadda Daddy yana sakowa daga stairs. Da gudu Yusra ta nufe shi tana hugging ɗinsa tare da cewa, "Daddy, ina mommy?" Kallon su yayi kamun Nawaz shi ma ya furta, "Where is my mommy, daddy?" Numfasawa Daddy yana cire farar gilashin idansa na lafiya. Kana ya kalle su duka. Shafa kan Yusra ya tare da cewa, "Ku yi haƙuri da abin da zan faɗa muku." "Dad, where is mom?" Nawaz ya kuma katse shi cikin sauri. Dan shi tun yana yaro arrogant, shi ya sanya abotan yayi ɗaya da Aryan. "Nawaz, calm down. Momin ku tana lafiya. She's just to go America, amma za ta dawo nan kusa." "Daddy, yaushe kuma? Me ya kai ta? Me yasa bata faɗa mana ba yau da safe kamun mu tafi school?" Kallon Nawaz ya dan ya san tabbas wayensa da na Yusra ba ɗaya ba, da tazara a tsakanin su. "Nawaz ta je ƙaro karatu ne. Bai fita yi wata 1 zuwa 2 ba za ta dawo." Shiru Nawaz in yayi kafin ya kalli Yusra yana saka mata dariya tare da cewa, "Mommy ta gudu ne saboda karki ce dole sai kin bi ta. It's better ki tsaya ki karatu ki rage rigima." Murguɗa masa baki ta tana kallon Daddy da shi ma yake murmushin.
Kamin Yusra ta magana ne Daddy ya juya yana kallon sabuwar mai kula da su ɓangaren abinci da kuma gida. "Kun ga wannan? Ita ce sabuwar mai kula da ku. You are second mom." Kallon baturiyar duka suka yi a tare, Isra da Nawas. Kamin Yusra cike da yarinta ta ce, "Welcome to our house." Shi kam Nawas tsayawa yana bin Miss Suzy da wani irin kallo na wulakanci. Kana ya kalli Daddy yana cewa, "No mom, mom na ita ce mamana, bayan ita babu kowa. Bana buƙatar kowa ya kasance mun mom. Mahaifiya my first love is my mom." Tsayawa Daddy ya jikinsa ya yi sanyi bisa ga maganar Nawas, wanda shi kam yana gama faɗar hakan ya juya yana barin falon. To masu saurare, a nan za mu dakata.